Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. Tun lokacin da ake ta kace na ce akan tahiya Aibo Hassan zuwa jihar Zinder, duk da an yi ta lallashin shi cikin wasu mahukunta, ya hau teburin naƙi, mu za mu shiga cikin lamarin. Ai ba shi ya haihi kanshi ba, mahaifin shi da rai, mahaifiyar shi da rai. Muna da manyan dauloli, manyan sarakunan mu masu daraja, wanda harkar gargajiya mafi yawanci ɓangaren su take, Sultan na Katsina, Sultan da na Gobir. Kenan in ta kama mu sanyo su ciki ko a sanyo su ciki, su kira shi su zamnar da shi, ya gaya musu abin da aka mishi na cewa ya bar Maraɗi. To yanzu takamaimai abin da za ni sanar da ku, a jiya na je wajen Sultan ɗin Katsina. Ya, ba zan yi muku wani bayani ba, amma dai yanzu abin da za mu ce muku, Aibo yana nan Maraɗi, babu inda za a yi tahiya. Don haka mahaifin Aibo ma ya ce bai aminta ba da ya koma wani wajen. Amma duk da dokar ƙasa ta baka dama kana iya koma ko ina, duka wasa ce ta ƙasa, ko ina kana iya zuwa ka yi abun ga, amma sabida sani cewa yanzu a lokacin da Maraɗi ba ta da wasu zaratan 'yan kokowa wanda ake iya gani nan gaba zai iya kama Maraɗi takobi, kenan shi dai ne ake gani. Kuma in aka yi wasa aka bar shi ya fice, duk ɗan kokowa da kuke ji ana cewa sun koma wani wuri, wasa ne, sakaci ne daga ma cikin jiha da kuma rashin riƙon sakainin kashi akan batun wucewar tasu. Ai duk wanda zai tahiya wani wuri ana da labari. Ƙungiyar kokowa ta jiha tana da labari, ƙungiyar kokowa ta ƙasa tana da labari, masu faɗa a ji na jiha suna da labari. Kenan in ba aikata ba su ba, mu muna bibiyar al'amurka ne yau da kullum, ayyuka na ɓangaren harkokin sadarwa na intanet. Kenan akwai rawar da muke iya takawa. Ba lalle ba ne abin da muke gani, abin da ke zuwa kan zo, manya-manya masu daraja, Sultan na Katsina da Gobir, sai zamanto suna da wannan labarin. Amma in muka je muka gaya musu gashi, gashi, gashi ga halin da ake ciki, ko da wasu mahukunta ba su zo suka musu bayani ba, suka ba su bayani ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Kenan don haka zan iya ce muku ni, Kabiru Yarima, conseiller spécial, mashawarci na shugaban majalisar dokokin ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma acteur na réseaux sociaux, ko in ce jigo a ɓangaren abin da ya shahi sadarwa, na abin da ya shahi labaru, information, da bibiyan al'amurkan da ke wakana cikin ƙasa da ma duk duniya, wanda mukan ba mutane bayanai lokaci zuwa lokaci. Kenan abubuwa da dama ne muke gani wanda wataƙila mutane ma wasu ma ba sa ganin su, ko manyan mu nan ba su ganin wasu abubuwan, ko ba su jin wasu maganganun. Kenan akwai rawar da mukan iya takawa domin mu ba da gudunmuwanmu. Don ni kaina na samu saƙonni da dama na cewa mu shiga cikin lamarin, mu shiga cikin lamarin. Ni zata nake muku har yanzu ban ma yi magana da shi ba, ban ma yi magana da shi ko na kira shi. Akwai manya, akwai manya, uwayen ƙasa, uwayen jiha. To, ta me za ka sa bakin? Abin da dai muke mu, za mu iya ba da gudunmuwanmu na bayanai ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. In an jima ma, insha Allahu, zan je na ƙara ganin Sultan, insha Allahu, zuwa ƙarfe 11 na safe, insha Allahu ta'ala. Amma komai ya wuce, yana nan, babu inda za, yana nan cikin jiha. Saɓani tsakanin ya ne da mahukunta na harkar kokowa a fuskar jiha, a fuskar jiha kenan, tsakani da su ne da su. Kuma ba dole sai an tako an dinga gai ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma Aibo yana nan jihar Maraɗi yau, yana nan jihar Maraɗi gobe. Zai ci gaba da yi ma jiha kuma kokowa a kowane lokaci, insha Allah. Bahaushe ya ce, da harshe da haƙori ma akan samu saɓani.